Jama'a, barkanmu da wannan lokacin, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yau ga mu a kasuwan Bakin Dogo wurin 'yan tarugu masu sayar da kayan miya, tarugu, tattasai da albasa. To ga su har da iyaye na mata ma duk suna ta sana'arsu a wurin. To yanzu za mu je mu yi magana da shugabanninsu da sakataren, mu ji menene matsalolin, menene ƙalubalen da suke fuskanta, sannan kuma ya harkan kasuwancin nasu yake. Ku kasance tare da ni.
Sunana Mustapha Yusuf, Sakatare Janar, Central Market Kayan Gwari Cooperative Society Limited, 'yan tarugu da tattasai. Wannan gwamnati gwamnati ce, gwamnatin mu ce, saboda da mu aka yi duk abin da aka yi, kuma alhamdulillah muna tare da wannan gwamnati. Domin akwai ƙalubale a gwamnatin baya da muke samu, wanda kuma yau wannan gwamnatin gaskiya ba ma samun wannan ƙalubalen na walwala. A da za ka ga za mu zo wurin nan nema, amma a tsitsinke muke, kullum ana ba mu fargaban za a tashe mu. Amma yau wannan gwamnatin ta tabbatar da cewa za mu zauna wurin nan, illa iyaka akwai wani abu da take so ta yi gyare-gyare, kuma ana tabbatar mana da cewa ko da an yi gyare-gyaren nan, mu ne dai still za mu zauna wajen. To har ga Allah, idan aka yi mana haka an taimake mu. In aka saka mana time aka bar mu muka yi walwala muka nemi abincinmu, shi ma wani taimako ne. In har gwamnati bata tashe mu a wannan waje ba, abin alfaharin mu ne. A ban mu a wannan waje, kiran mu ga gwamnati, a ban mu a wannan waje, domin wannan waje muna ɗaya daga cikin da muka raya area Bakin Dogo baki ɗaya. Central Market da ake gani, in aka ce yau ba ma wajen nan, to har ga Allah kamar su ma ba sa nan. Akwai kasuwanni da suke alfahari da mu, dan da yawa duk wanda ka ga ya shigo yin cefane, to ya shigo ne saboda 'yan gwari. Ta dalilin 'yan gwari za ka ga an zo an sai kayan miya, an shiga sauran kasuwannin an yi sauran saye-saye. Da muna kira ga gwamnati, mu wannan wuri da aka zo za a yi wannan aiki, da cewan a ban mu wannan waje mu ci gaba da kasuwancin mu, kada a yi tunanin za a tashe mu daga wannan wurin, domin tashin mu daga wannan wurin kamar karya kasuwannin tsakiyar Kaduna nan ne. So muna kira kuma muna roƙo ga wannan gwamnati ta mai girma gwamna Malam Uba Sani. Mun tabbatar da mutum ne mai tausayi, kuma ya mana alƙawarin cewa insha Allah ba za a raba mu da wannan waje ba. Kuma insha Allah a shirye muke, muna bin dokokin gwamnati. Duk yadda gwamnati ta zo mana da tsare-tsare za mu bi, domin ne mu ga wannan wuri ya ci gaba kuma mun zauna lafiya ba tare da tashin hankali ba. To alhamdulillah, ni na faɗi komai zan iya cewa. Dama fatan mu wannan wuri ya zama tabbatacce a gare mu. Wuri ne da muke neman abinci. Akwai sama da mutum 10,000 da ke neman abinci a Bakin Dogon nan. Kiran mu ga gwamnati su bar mu a wannan waje mu ci gaba da neman abincinmu kamar yadda aka yi mana alƙawari.